Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Matasa at 360 tare da ni Hafsat Usman. Shiri ne na musamman da aka tanadar wa matasa don matasa. Kuma shirin yana leƙawa lungu da saƙo don gano matsalolin da suke addabar matasa, musamman ma a yankinmu na arewacin Najeriya. Kuma shirin yana taimakawa da shawarwari ta hanyar tattaunawa da masana kuma ƙwararru da kuma jin ra'ayoyin matasa na gari. Shirin kuma yana tunatar da matasa akan haƙoƙinsu da kuma irin rawar da za su iya takawa don tabbatar da ci gaban al'umma. A makonmu na yau za mu tattauna akan fa'idar noma da kuma kiwo. Amma kamun mu je ga tattaunawa, ba mu manta da tsarabar da muka saba kawo wa masu kallon mu ba. Don haka masu kallo, a gyara zama a sha kallo lafiya.
Najeriya ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da ƙasar noma, wacce kusa duk abin da ake buƙata za a iya noma shi a ƙasar. Ga kuma tafkuna da madatsun ruwa da Allah ya albarkace su da su, ko da rani za a iya noma. Noma wani ɓangare ne na tattalin arzikin ƙasa wanda yake taɓuka gagarumin rawa wajen rage talauci a ƙasashen duniya. Dama Hausawa na cewa noma tushen arziki. Ƙididdigar alƙaluma sun nuna Najeriya na da adadin faɗin ƙasa da ya kai kadada miliyan 92.2. A cikin wannan adadi, bincike ya tabbatar da cewar wajen kadada miliyan 91 za a iya noma in aka yi kuma a girbi amfanin gona mai yawa. Amma bincike ya nuna adadin gonakin noma a Najeriya ya kai faɗin murabba'in kilomita 745,000 a binciken baya-bayan nan. Tun wajen shekaru 48 da suka gabata, wannan adadi ya fi yawa a shekarar 2007, inda ya tasamma murabba'in kilomita 780,000. Hakanan mafi yawan gonakin noma na wannan ƙasa ana amfani da su ne wajen noma kayan abinci da sauransu. Yayin da kuma inda ba a nomawa suka zama dazuzzuka, wato wajen kiwon dabbobi da sauransu. Wani ɓangaren kuma ba a amfani da shi ta kowane fannin bunƙasar tattalin arzikin wannan ƙasa. Arewacin Najeriya ce ke da filin noma da kiwo. A cikin duk tafiyar mil 100 da mutum zai yi a arewa, mil 60 zuwa 70 filin noma da kiwo ne, babu gari. Har ila yau, arewan ce ke da tafkuna irin su tafkin Chadi, Challawa, Tiga, Rima da koguna da suka ratsa ɗaukacin yankin wanda ke ɗauke da filayen noma da kiwo. Jihohi irin su Kano, Kaduna, Borno, Benue, Adamawa, Filato da Taraba kawai za su iya noma shinkafa, doya da alkamar da mutanen Najeriya za su ci a shekara. Haka zalika, in muka koma kiwo, babu wata jihar arewacin Najeriya da babu wuraren kiwo. Samar da nama, fata, kashi, gashi da duk wani abin da ake buƙata daga saniya, akuya ko tunkiya, raƙumi, kaji ko zabi ko kifi sai a yankin arewacin Najeriya. Duk waɗannan hanyoyi ne da matasa za su amfana su samar da hanyoyin kasuwanci da dogaro da kai. Da matasa za su mai da kai su ribaci waɗannan albarkar ƙasa, da sun daina kukan babu aiki, babu sana'a ko kuma babu abincin yau da gobe. Kamata ya yi a cusawa matasa sabbin dabarun noma da kiwo a zukatansu domin ganin sun dogara da kansu da samun abin yi.
Dama ba yau ba ne aka yi ta maganar noma tushen arziki, amma yawancin ayyukan noma yanzu matasa suke ganin shi kamar aikin wahala ne, aikin matsala ne, ba su iya aikin datti da sauransu. Amma yanzu gwamnati tana neman ta juya hankalin matasan nan zuwa ayyukan gonakin nan. Ba dole sai sun je sun riƙe fatanya da adda ba, a'a, akwai ilimin da za su iya yi su amfani ta hanyar kayan noma ne, ko kuma tallafawa inda za su canja abubuwan da ake cirewa daga cikin gona din ya zama za su sa cikin roba ne, kwalba ne, su je su yi tallansa su samu. Ba dole lalle sai sun yi aikin noman ba ne. Ban da haka, akwai harkar kimiyya da fasaha da za su iya su kawo cikin ayyukan noman nan don su taimaka ma manomin nan su ma su samu kayayyakin gonan su ya bunkasa. Idan an juya hankalin matasan namu zuwa ayyukan gona da sauransu, na farko za su samu aikin yi, za mu samu zaman banza zai ragu, yawancinsu kuma za su zo da iliminsu da ƙarfin gwiwansu su yi aikin gonan nan. Ƙarshen ta shine gwamnatin Najeriya, ƙasar gaba ɗaya za ta samu ci gaba don hanyar abinci, hanyar samun na sana'a da sauransu. Duk matasan nan za su samu, kuma abincin ƙasar ma za ta karu akan muna zuwa da abincin daga ƙasan waje. Idan zan ba da misali, sun kai kamar 500,000 da wani abu, domin yawancin su ayyukan da suke yi shine irin a dan samu a keɓe dan bayan gida ana noman kaji, ko kuma a'a, ana noman rani. Daga lokacin rani ya wuce, Su je su fara neman wani abin yi kuma. Amma yadda ake yanzu, idan kowa ya fara ganin lalle wannan abun fa akwai riba, za ka ga yawancin matasan su ma za su fara juya hankalinsu. Wanda kuka kare jami'a tare da shi, kai ka zo birni kana neman aiki, shi ya nemi inda zai fara wata ƙaramin sana'a na gona da sauransu. Sai ka ga nan da shekara 2 ya riga ya wuce wanda yake neman aiki, wancan har yanzu bai samu aikin yi ba. To akwai hanyoyin kuma da gwamnati ta ba da ƙarfin gwiwa ma manomi. To wanda suke noman ba ilimin da za su yi, akwai abin da muke kiran business plan. Kafin gwamnati ta baka kuɗi, dole ka rubuta wani abu a takarda da ake kiran business plan. Yawancin tsofaffin nan kuma ba wani rubutu suka iya ba, saboda haka ba su iya su samu yawancin ayyukan gwamnatin da suka ba da. Amma matasan nan idan sun shigo, suna iya amfani da ilimin su su rubuta wani business plan, su gane yawancin kuskuren da waɗannan suka yi, su gyara kuskuren nan kuma a samu ci gaba, su samu kuɗin nan. Akwai na UWIN, akwai Bank of Agric, akwai na CBN.
In ka tuna ko a Kano ma ga su gyaɗa da hada auduga, amma yau ɗin nan kowa aikin gwamnati yake so. So muke yanzu matasanmu su gane 'yan gayu ma na zuwa gona, su gane kuma akwai amfani, akwai biyan bukatu a cikin ta harkar gona, tunda yake ba noma kaɗai ba. Wayansu za su iya wannan su kama sana'a daga ɗaukan cikin na transportation, na ɗaukan kaya daga zuwa gonaki, cikin ma duk dai komai da mutum ke so ya yi dai ta aikin gona dai zai iya biya mai buƙata. Kuma aiki ne mai mahimmanci, aiki ne mai daraja, aiki ne kuma da yake yana da biyan buƙata. Gaskiya kukan da muke yi kenan, kuma shi yasa dare da rana ba mu hutu. Domin ka duba a ƙasar nan ta baki ɗaya, arewa ne tafi fili. A arewa ba a jayayyan fili. Muna da fili na noma, ba ma na noma ba, irin dai abubuwan da dai Allah ya riga ya ba mu wannan, ya kamata mu yi amfani da shi. Muna lokacin siyasa. Ina roƙa, domin ni ma uwa ce, matasanmu kar su bari a ɗauke su su zama 'yan banga, kar su bari a ɗauke su su zama masu ɓarna. Muna da komai a arewa da yake kowa zai iya biya wa kansa buƙata ta kama sana'a ɗaya tun ta aikin gonaki. Kowa ya tashi tsaye, ɗan abin da ke hannun nan in ka kama ka tsaya, Allah ma zai taimaka. Domin in baka fara ba, ai sai an shuka abu ake ganin tsiransa.
To kiran da zan yi a kan matasa da ba su damu da harka a kan noma ba, saboda wani lokaci ne wanda ya riske mu akan cewa mutum yana ganin kamar a matsayin shi na saurayi wanda ya bai fi shekara 30 ba zuwa 25 ya je noma, gani yake idan ya dawo cikin gari abokai da 'yan mata za su kalle su mai dariya. Ya fi so ya ɗan samu wani ɗan sana'a wanda bata kai ta kawo ba, wanda a wannan lokaci dai sana'a dai irin wanda bata wuce jari na 30,000 ba zuwa 25 ba za ta fitar da shi akan abubuwa da za su zo mishi na yau da kullum ba. So amma suna ganin sun fi son irin wannan sana'o'i wanda kullum suna cikin mutane a kan su ɗauki fatanya ko garma su je noma, wanda aƙalla a ƙasar idan mutum ya yi wannan noma, Allah ya ba shi sa'a a cikin wannan lamari na noma, sai ga ya noma abin da zai ci a shekarar nan da za ta zo ta wuce, ba ma shi kaɗai ba, har wanda suke ƙarƙashin shi, kuma har ya taimaka ma wani wanda yake kusa da shi. Amma samari ba su damu da noma ba, sun fi so ko bokon ma ba yi suke ba, balle har a kawo maganan karatu. So sun fi so su zo ɗan abin da bai taka kara ya karya ba suna sana'a kan yi, saboda shi ne ƙyalƙyali na zamani, kuma ba shi yanzu ake dubawa ba.
A yau dai ba irin wancan lokaci ne da wani manomi zai shafe shekaru da yawa a ko da yaushe yana aiki ne a waje guda kafin ya sami albarkatun abin da ya shuka. A'a, a yau kan akwai fannoni da sabbin ilmuka da fasaha a fagen aikin noma. A yanzu lamarin ba kamar na da ba ne, wato sai dole a wani waje na musamman ba. Yana da kyau matasanmu su ma su shigo fage su samu ƙwarewar da ake buƙata. Lalle wani aiki ne da za a iya yin shi, ko da yake wajibi ne sauran cibiyoyi da hukumomi su taimaka. Noma ba aiki ba ne, noma ma kasuwanci ne. Hausawa na cewa noma na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar.
To madalla, da fatan masu kallo sun yi nishaɗi kuma sun ilimantu.
Amma kamun shirin namu ya ɗora, za mu je ɗan takaitaccen hutu. Muna dawowa za mu sada ku da manyan baƙinmu na wannan mako. Ku kasance tare da mu. Barkanmu da dawowa cikin shirin Matasa a 360. A zauren namu na yau ina tare da manyan baƙi, wato Malam
Umar Abdullahi Muhammad, tsohon ɗalibi a Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Wudil a tsangayar noma da kiwo.
Barka da zuwa. Nan kuma ina tare da Malam
Abubakar Yahaya, tsohon ɗalibi a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano da ke garin Wudil a tsangayar kimiyya da fasahar noma.
To, barkanku da zuwa filin Matasa a 360.
To.
Gare ka Malam Umar, game da maudu'inmu na wannan mako, wato noma da kiwo. Noma fanni ne da yake da matuƙar tasiri ga al'umma da kuma tattalin arziki na ƙasa gabaki ɗaya. Amma za ka ga in ce rahotanni da dama sun nuna cewa matasa na musamman ma yankin arewa suna guje ma wannan yanki na noma. Shin za mu so ka ƙara mana haske akan wannan fanni na noma da kiwo? A shin me yake nufi kuma wani tasiri yake da shi?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musamman abin da gaskiya noma da kiwo, kamar yadda kowa ya sani, abu ne mai mahimmanci a rayuwarka ma, ba ma a ɓangaren tattalin arziki ba. Kuma idan kika duba noma, duk duniya, duk ƙasar da ta ci gaba, ba abin da ta sa a gaba sai noma. Ko Amerika da muke takama da ita, to ba ta tunƙaho da komai sai noma. Domin gaskiya babban problem ɗin da ya sa matasa suke gujewa noma da kiwo, ko in ce fannin noma gaba ɗaya, ba su san ma meye a cikin noman ba. Idan ka ce ɗalibi zai tafi jami'a ko kwaleji ya karanci agric, sai ya ga ai shi abun kunya ne a ce ya je ya karanci agric. Saboda me? Saboda babu orientation, misali babu wayar da kai wanda zai wayar mishi da kai ya san menene a cikin noma.
wayar da
Kawai a tunanin shi, tun da ya taso ya ga irin traditional farming da ake aje a ɗau fatanya, shi ma kawai ya in ya je karanci noma shi ma abin da zai Dan kin ga ko ni na samu kaina a wannan problem ɗin.
zai ɗauka.
Lokacin da na tafi jami'a, geography na tafi zan karanta, amma sai na je na ga an kafe sunana a noma, sai na ce a'a, ni ya ma za in karanci agric? Aka ta fama da ni a lokacin, kusan rijistara sai da ya zo ya sa baki yana ta wannan lallashi na cewa ai ku ne matasan zamani, za ku yi noma da jirgi da waye da waye. Har na gama level 1 ɗina ba ni da zeal cewa zan karanci wannan course ɗin. Saboda me? Saboda ban san me a cikinsa ba. A tunani na ma za a yi na noma. To, Faculty of Agric yana da faɗi sosai. Kusan in ce duk wani course da kake takama da shi, in ka shiga cikin agric to sai ka yi shi. Idan ka ɗauki medicine, duk ɗalibin kimiyya da fasaha wanda yake karanta kimiyya a secondary, a O level, ba shi da buri ya je medicine, pharmacy, engineering, duk irin wannan special course ɗin shine yake da zeal ya je ya yi shi. But amma idan ka shigo agric, to duk wa'annan kwasa-kwasan sai ka yi shi. Domin kin ga agric Ko ina, kusan kin ga department shida ne ko biyar zan ce a cikin shi, ko in ce miki ma bakwai.
Wato duk kuna leƙawa kenan.
Akwai ɓangaren kiwo da wannan shine wanda ake kira animal science department. Akwai ɓangaren sanin ƙasa, soil science. Akwai ɓangaren sanin dajijjika da kuma kiwon kifi, shine forestry. Dan akwai ɓangaren tsirrai da wani irin tsirrai meye, shine crop department. Dan akwai ɓangaren tattali, yanda za ka tattala amfanin noma ɗin da kuma yanda za ka yi ka taƙaita shi ainihin abin da za ka yi amfani da shi, sannan kuma ka samu riba mai yawa. Sannan kuma akwai ɓangaren da za ka je karanci ya za ka sarrafa abinci, shine FST, Food Science and Technology. Dan akwai ɓangaren engineering, agric engineering, inda za ka san modern kayan mechanization farming na abubuwa da yawa. To da yawa mu general idan an tashi babu awareness cewa bari a gaya maka kaza da kaza, kawai dai ka je kai noma. To kin gani, kamar misalin kika ɗauke ni, na karanci harkar tattali ne da kuma wayar da kan al'umma, don ba zan ce manoma ba, sai dai in ce al'umma in general. Ya za ka yi tattala kayanka ka samu kuma riba mai yawa. To haka na zo muka ta yi, kuma Shi amfanin agric advantage ɗinsa, idan aka zo duk wa'ancan department ɗin sai an maka su saboda ka zama professional.
Alright.
Idan an kai ka ɓangaren animal scientist, ɓangaren dabbobi, kana da experience a kanka. Idan crop ne, kana da experience a kansa.
Wato ka tara ilimi da yawa kenan ƙarƙashin.
Ka tara ilimi sosai, duk inda aka ganka za ka yi managing wannan abu. So ni na karanci ɓangaren course na shine agricultural economic and extension. Shine abin da na karanta, da yadda zan tattala kayan amfani na kuma in samu riba mai yawa. To kin ga lokacin da na gama course ɗin nan, kusan idan ka tafi level 1, level 2, level 3, level 4, general komai sai ka yi, komai na department din sai ka yi.
Kamun nan gaba kuma ka ware inda ka fi.
Kafin in ka tafi final year, shine aji biyar, to shine zaka tafi kwata main course ɗinka ka karance shi sosai. To kaga kana da experience na sauran others department ɗin.
Alright.
Kowane department ka shiga kana da experience a kan shi.
Ƙwarai da gaske, to mun gode. To gare ka Malam Abubakar, gashi na Malam Umar ya kwararo mana bayani akan fa'idojin, ko kuma in ce akan me noma da kiwo ya ƙunsa. Za mu so mu san irin dalilan da suke daƙushe wannan fanni na noma a musamman ma a nan arewacin Najeriya.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
A wasu daga ciki, ko in ce kaɗan daga cikin dalilan da suke daƙushe irin wannan hoɓɓasa da ya kamata a ce mutane da kuma ɗaiɗaiku da gwamnati gaba ɗaya sun yi shine, na farko dai, kamar yadda muka sani, akwai rashin ko ƙarancin wayar da kai da su kansu ɗalibai tun daga lokacin da suka gama sakandare za su tafi makarantun gaba da sakandare.
Alright.
Wasu da yawa daga cikinsu suna ganin kamar wannan fanni abu ne wanda yake tun lokacin zamanin iyaye da kakanni an riga an yi shi, abu ne na ci baya.
Alright.
Sun fi so su je su karanci abubuwan da suke ganin cewa shi ake samun kuɗi. Sun manta cewa shi wannan ɓangare na noma da fasahar noma da kiwo ɓangare ne wanda mutum shi da kansa zai iya ɗaukar kansa aiki, ya ɗauki wasu ma a ƙarƙashinsa.
Alright.
Na biyu kuma akwai rashin ingantattun kaya na zamani na koyarwa da ake samu a su wannan makarantu na gaba da sakandare. Sannan kuma akwai rashin taɓukawa da su ɗalibai suke yi saboda wannan dalili na farko da suke tunanin cewa ba abin da ya dace a ce sun karanta ba kenan. To shi kansa yakan sa idan sun je makarantar ba sa ba da muhimmanci su ɗauki abin da ake koya musu da muhimmanci kamar yadda abin da suka fi so su karanta, irin kamar su ɓangaren lafiya da injiniyarin da sauransu. To yauwa, eh, kuma idan da a ce mutane ana wayar da kansu sosai, kamar a dinga samar da wasu ƙungiyoyi ko kuma wasu kwamitittuka da su dinga wayar da kan su kansu matasa tun kafin su gama sakandare akan irin abubuwan da za su amfana da su idan suka karanci fannin noma da kiwo.
Alright. Da suka fi suna kenan zan ce.
Domin kuwa bana ina tunanin duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya yanzu suna alfahari ne ta hanyar noma da kiwo. Kuma mu mun sani cewa ƙasarmu Najeriya, Allah Ubangiji ya albarkace ta duka irin waɗannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Muna da filayen da za mu yi noma da kuma tsirrai da kuma dabbobi waɗanda duk za mu iya sarrafa su ta hanyar kimiyya da fasaha, mu samar da abin da za mu samar da mu kanmu da ƙasarmu abin da ta dogara da shi.
Ƙwarai da gaske, to mun gode. To Malam Umar, gashi nan ya yi mana bayani akan matsalolin da ke fuskantar wannan fanni na noma da kiwo. Ko za ka iya gaya mana wani irin matakai za a ɗauka don ganin an farfaɗo da wannan fanni kuma matasa sun tashi sun sa kansu cikin irin wannan fanni na noma da kiwo?
So matakan da za a ɗauka suna da yawa, ko kuma in ce kamar yadda ya faɗa cewa duk matasa yanzu suna hangen me za su samu kuɗi. To ai in kuɗi kake so, yana agric, yana noma, yana kiwo. Yanzu tun da na gama karatuna, ina ji ban kai sau ɗaya na ba da takardar samun neman aiki na, amma ina gida ina managing ɗin dama ina poultry haka before ma na tafi makarantar. To but amma da na je na samu experience, ya za a yi ina sa chicken layers da broilers. To wannan broilers ga satin da suke, wannan layers ga satin da suke. A da before na sami experience ɗin, nakan ba su abinci kusan in gama ma su finishing ma su zo su ci abinci da yawa. But amma na je na samo, sai na ga to duk inda suka yi sati 3, sati 4, to akwai wani abinci da zan ba su wanda ba zai daƙushe musu rayuwarsu ba, za su ci gaba da normal life ɗinsu, sannan kuma zan samu riba sosai.
Kuma kai ma za ka yi samu riba.
To kin ga duk abin da yake nema yana cikin noma.
Sannan idan kika duba, duk matasa idan suka duba za su ga duk wani attajiri ko wani babban soja da waye, idan ya ritaya ina yake koma? Gona yake koma. To kin ga arziki kenan yana cikin noma. To na farko abin da ya kamata a fara yi shine challenge din yana wurin malaman agric da suke koyarwa a O level. Su fara cusa wa ɗalibansu cewa menene ma shi ainihin noman, yaya kashe-kashensa yake, me amfanin shi. Yanzu duka kusa-kusan in kika ɗauka, yanzu idan kika ɗauki fishery department, kika ɗauki forest, in ka je kai fish pond, ba ƙaramin kuɗi ake samu a fish pond ba.
Mm.
Yanzu idan kika duba abubuwan da suke faruwa na noma, yanzu in kika duba abinci in kajinmu na gargajiya babu su da yawa.
Mm. Ƙwarai.
Inda babu wannan artificial rearing ɗin da aka samu, noman zamani, da yanzu kaji sun ƙare.
Mm. Ƙwarai.
Saboda za ki ga da sallah yanda mutane suke rushing na siyan kaji. To idan kika duba za ki ga a cikin 100%, 70% ba da kajin gida muke amfani ba. Da modern rearing muke amfani, kajinmu na zamani.
Mm.
Sannan idan kika duba ɓangaren kifi, duka kifin da muke ci yanzu ba wai kifi ne wanda muke samu naturally ba, duk artificial ne, creating rearing ɗinsa ake yi a supply domin a samu mai.
Mm.
Sannan idan kika duba ɓangaren shanun su kansu, bull da waye da waye, duk za ki ga yanzu modern ne, ba wai ainihin shanunmu ne na gargajiya da ake kiwo ba. So abin da ya kamata a fara yi, duk malamin da yake ɗaukar cewa yana karantar da agric a primary, a secondary school, to ya kamata babban hoɓɓasar da zai ba da gudunmawa a society ko al'umma shine ya ba da gudunmawa cewa ya wayarwa da ɗalibai cewa lallai wannan part ɗin da yake fa yana da amfani sosai, ba a society ba, a rayuwar shi gaba ɗaya. Yanzu kin ga lokacin da na yi service ɗina, kwata-kwata ɗaliban da na interview da su duk nake tambaye su, wanda zai ce min medicine, wanda ya ce min engineering, wanda ya ce min pharmacy.
Ƙwarai. Mm.
To sai nake nuna musu, to duk me yasa suke so? To ai they are professional course.
Mm.
Yanzu ko a society, so idan ka je ka ce kana medicine, to kai ka zama wani babban mutum, za ga mutane suna respecting ɗinka.
Kuma an sanannun ƙwarai.
Amma da ka ce musu agric kake kawai, sai a kallon ka, to ai ka ɓata ma kanka lokaci, ya ma za ka tafi wani wai kana wani karantar noma waye da waye.
Mm. Mm.
To yanzu in kika ɗauki pharmacy, abin da suke ji, medicine abin da suke ji da su, sorry, medicine abin da suke ji da shi physiology and anatomy. To a agric sai ka yi shi, wanda duk ɗan medicine kwasa-kwasan nan guda biyu su ne in baka ci su ma za a iya withdrawing ɗinka a kore ka. To in ka shiga agric sai ka yi su, kuma yanda suke yin shi in detail, ko baka yi shi in detail ba, to at least dai kana da 70%, kaga za ka iya managing abu, kana ka yi sharing experience a kansu.
Ƙwarai. Ƙwarai kana da mm. Mm.
To gaskiya babban ƙalubale ne ga su kansu malaman secondary school, dan ni na fi challenge ɗinsu, dan tun da nake har na gama primary, na gama secondary school, ba wani malami da ya tashi ya gaya min value na agric.
Mm.
Dan a lokacin ma ni ba ma na son malamin agric ya shigo, kuma na tsinci kaina a part ɗin.
Mm. A cikin ƙwarai.
So kin ga da na je lokacin da na zama deep a cikin course ɗin, sai na gano to ai gaba ɗaya rayuwar ma tana nan, saboda duk wani takamar kana ciki.
Ƙwarai da gaske. To mun gode.
Thank you.
To Malam Abubakar, gashi nan ya kwararo mana bayani akan irin matakan da za a iya bi don farfaɗo da wannan fanni na noma. Muna so ka gaya mana, a matsayinka na ɗalibi da yake karantar kimiyya ta fannin noma, wani irin riba matasa za su iya samu, ko ba ma matasa ba, al'umma da kuma tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya, wani irin tasiri idan aka farfaɗo da wannan harkar noma za a iya samu?
To, kamar yadda ya ɗan yi bayani cewa hanyar haka harkar irin su kiwon kifi, irin su kiwon kaji da sauransu.
Mm.
To akwai hanyoyi da yawa waɗanda za a bi wajen farfaɗo da tattalin arziki kuma a bunƙasa shi. Misali, kamar ni na karanci kimiyya da fasaha ta harkar abinci. Saboda kowa riga ya sani cewa akwai lokutan da idan aka noma abinci, ko dai ya kasance na gona ko na dabbobi, to wasu sukan lalace idan suka ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da an sa musu wani abun da zai inganta su ba. To saboda haka akwai abubuwa kamar misali yanzu in kika ɗau kamar kifi. Akwai hanyoyi na zamani waɗanda aka samu waɗanda za a iya sawa, za a iya preventing ko a kare kifin daga ƙwayoyin cutar da suke lalata shi.
Mm.
Haka kamar misali yana magana akan wannan kiwon dabbobi. Yanzu an ci gaba, akwai shanu waɗanda aka riga aka yi improving ɗinsu waɗanda suke ba da madara fiye da shanun da muke amfani da su da. To su ma wannan shanun ana amfani da su a samu madara, da madarar nan ake yin abubuwa kamar su yogurt, wanda idan mutum ya yi kowa riga ya sani cewa akwai riba da yawa a cikin harkar yogurt.
Na
Saboda ina tunanin a nan ma Alu Ibnu akwai wani kamfani na yogurt wanda suke producing ɗin yogurt, Niya Farm, waɗanda da yawa wasu daga cikin Colleagues namu sun zo sun yi attachment a wajen. To ana samun kuɗi da yawa a irin wannan harkar. Sannan kuma kamar harkar abin da ya shafi su kansu tsirrai, akwai abubuwa kamar irin su mangoro, su goba, irin su lemo da sauransu. Su ma wasu idan za a ajiye su haka za su ɗau lokaci za su iya samun matsala. To amma saboda hanyoyi da aka samu na kimiyyar zamani, za a iya inganta su, a adana su waɗanda za su kai lokacin da ma babu su a amfani da su. To wannan zai ƙara sa a samu ci gaba a wajen me a wajen samun tattalin arziki.
Ci gaba ƙwarai.
Domin idan mutum ya gama makaranta da aikin yawa, idan ya gama makaranta zai iya zuwa in yana da ɗan wasu kuɗaɗe a hannunsa, zai iya zuwa ya investing ɗin ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa.
Da kuma samar da aikin yi ga matasa.
Idan ya yi shi zai ɗauki kansa aiki, sannan kuma zai ɗauki yau baya buƙatar maƙudan kuɗi, zai ɗauki kansa aiki, ya ɗauki wasu daga cikin al'umma ma aiki.
Kuma baya buƙatar maƙudan kuɗi.
Domin akwai abubuwa da kawai simple procedures ne, idan aka bi su za a yi su. Aka yi su kuma za a samu riba sosai, sannan kuma za a samar da aiki da yawa a cikin al'umma da matasa.
Al'umma ƙwarai da gaske, mun gode.
Yauwa.
To Malam Umar, daga ƙarshe wace shawara za ka ba wa matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya da suke kallon mu?
Gaskiya matasa shawarar da zan ba su, dage da cewa idan ma yanzu ba ka yi karatun agric ba, ka je ka yi a wani department, to ka koma, domin ya ƙunshi abubuwa da dama. Kusan za ka samu kuɗi, za ka ɗauki kanka aiki, za ka ɗauki mutane da yawa aiki, ba sai ka dogara da gwamnati ba. Duk wannan non-governmental organization ɗin da waye da muke da, duk ba wani abu da suke dogara da shi ne, suna amfani ne da basirar da suke da ita ta noma. Ka zo a ɗauke ka, ka zo ka yi investment. Yanzu yanda ya faɗa, yogurt da waye da su pure water da su waye, duk wani packagings na wani abu ba za ka san shi ba sai ka shiga harkar noma. Sannan idan ka shiga harkar noman nan, su ne za ka sun da mutanen mu sun zama old age, sun zama sun tsufa, ba su da wata basira. Kai saurayi, kai ya kamata ka tashi kai hoɓɓasa, ka je ka karanci abun nan kuma ka zo kai apply ɗin shi. Kuma wai in ko ka karance shi, kada ka tsaya wai ka ce wai gwamnati sai ta ɗauke ka aiki. No, kai amfani da knowledge ɗin da ka samu, ka zo kai apply ɗin shi domin mutane su amfana da ainihin karatun da ka samu.
Ƙwarai.
Da ka zo kai karatu wai ka ce ka tsaya ka kai offer can, ana ɓata maka lokaci, bayan ga ka kai ne mai offer a hannu, kai ya kamata ka ba wani. Amma ka zo ka tsaya kana ba.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu in ka ɗauki kaji, duk abin da muke amfani da su na kaji ba wanda muke zubarwa. In mun siyar da kajin, kashinsu za mu je mu siyarwa da masu kiwon kifi ko masu noman albasa ko masu waye. Duk za ki ga mun tara kashin da yawa. Kin ga ba mu yi wasting nashi ba sosai.
Duk dai abin na samun riba ne ƙwarai da gaske.
Komai ba abin da za ka wulla a cikin shi.
To mun gode. To Malam Abubakar, daga ƙarshe wace shawara kai ma za ka ba wa matasanmu na gida da kuma al'umma gabaki ɗaya?
Yawwa.
Yauwa, to ni shawarar da zan ba wa mu kanmu matasa da sauran al'umma shine me kamata ya ce duk irin waɗannan abubuwa da aka samu na ci gaba a harkar noma su rungume su. Ko da mutum bai je ya karanci noma kai tsaye ba, akwai wasu ƙungiyoyi da kuma ina tunanin ko a lokacin da mutane suke zuwa bautar ƙasarsu, akwai wasu shirye-shirye da su wannan hukuma suke shigowa da su domin mutum ya koyi dogaro da kansa, entrepreneur. To akwai kwasa-kwasai da yawa da ake irin waɗannan yadda mutane za su iya samun horo a kan kiwo da noma da kuma yadda za su yi amfani da shi bayan sun gama yi wa ƙasa hidima, su je su yi wa kansu, su ɗauki kansu aiki, su ɗauke su kafin su samu aiki.
Ƙwarai.
Wannan kuma idan ma mutum ya ci gaba da wannan aikin, ina tunanin ya ma fi a ce ma ya je wani aikin gwamnati, domin zai kawo masa kuɗi, sannan kuma zai san wani irin kalar abinci yake nomawa, wani irin kalar abinci ya kamata ya ci, ya kamata wannan abincin nasa ya masa domin ya kare shi daga wasu cututtuka da za su same shi. Sannan kuma da me da me ya kamata mutane su ci. Wannan shi kansa zai iya ba su shawara, domin ina tunanin ko a asibiti ma akwai irin waɗanda ake ɗauka waɗanda su suke ba da shawara akan yawa, suke ba da akan irin abincin da masu rashin lafiya kaza da kaza za su ci.
Ƙwarai, wanda musamman ma shawara ne na ƙwarai. Ƙwarai da gaske to.
Saboda haka kamata ya ce mutane sun ba da muhimmanci a kansa, kuma duk kamar yadda aka faɗa a farko cewa su malamai tun daga tushe, firamare, sakandare da sauransu, su dinga ba matasa wannan ƙarfin gwiwa akan cewa su je su koya domin me? Domin su dogara da kansu kuma su ma ɗauki ragamar wasu waɗanda suke a ƙarƙashin su.
Ƙwarai da gaske, to mun gode. Mun gode ƙwarai da gaske da gudunmuwar da kuka ba wa filin matasa a 360, da fatan kuma idan muka sake neman ku za ku amsa gayyatar mu.
Mun gode ma.
To mun gode Malama Hafsa.
To masu kallon mu, kun ji yadda hirar tamu ta kasance da manyan baƙinmu na wannan mako. Da fatan matasa da kuma sauran al'umma sun ji kuma za su amfana da shawarwarin da suka bayar.
A daidai wannan gaba kuma za mu karkare shirin namu na wannan mako. Ku kasance da mu a wani mako mai zuwa don jin shirin mai shirin zai tanadar muku. A madadin shirin Matasa a 360 da kuma manyan bakinmu na wannan mako, ni Hafsat Usman da na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da alkarinsa, a huta lafiya.